Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar, za a ji cewa ma'aikatar shari'a ta Amurka ta saki wasu daga cikin takardun bayanai na mutumin nan da aka kama da laifuka na lalata, Jeffrey Epstein. Amma 'yan Democrat sun ce rashin fitar da su gaba ɗaya ya saba doka. Rundunar sojin Amurka ta kai jerin hare-hare kan ƙungiyar IS a Syria, martanin kisan sojojinta biyu makon da ya wuce. Bayan da shugaba Tinubu na Najeriya ya gabatar da kasafin kuɗin shekara mai kama, wasu masana tattalin arziki sun bayyana fargaba kan kasafin.
Babban matsalar shine suna tunanin kusan tiriliyan 23 a ciyo bashi domin a yi wannan kasafin kuɗi. Magana ta gaskiya, wannan ya zama laifi mai yawa in ka diba halin da ƙasar ke ciki.
To ko fitaccen malamin addinin Musuluncin nan a Najeriya, Sheikh Ahmed Gumi, ya kwana da sanin tsarin karatunsa ya saba da na mahaifinsa kamar yadda wasu da dama ke gani?
A ba sha ba, ai littattafan shi ma ne koya ba, domin shi malam Allah ya mishi wani alfarma a cikin duniya, ba mai sukan shi a gan shi da mutunci. Saboda haka wanda ke so ya soke ni, zai soke ni shi ne ya ce na saba mishi, amma ina bi yadda yake.
Za a ji wannan a filin Gane Mini Hanya. Muhammad Annur Muhammad ne ke tare da ku, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ma'aikatar shari'a ta Amurka ta saki wasu, amma dai ba duka ba, daga cikin fayil-fayil ko takardun bayanai da ke da alaka da mutumin nan da aka kama da laifuka na lalata, Jeffrey Epstein, wanda ya kashe kansa a kurkuku. Waɗanda aka fitar ɗin sun ƙunshi dubban takardu da hotuna.
The political dimension isn't just Democrats and Republicans throwing rocks at each other.
Wakilin BBC ya ce yanayin siyasar ba wai kawai jam'iyyar Democrat bane da kuma Republican suke dambarwa a tsakaninsu. Amma kuma 'yan majalisar jam'iyyar Democrat ɗin sun ce sakin waɗannan takardu da hotuna bai kai ainihin abin da doka ta buƙata ba, ta neman ma'aikatar ta wallafa dukkanin abubuwan da aka fitar zuwa yau ɗin nan. Haka kuma 'yan Democrat ɗin sun nuna fushinsu kan yadda ba a bayyana komai da ke cikin wasu daga cikin takardu ko hotunan ba, an sakaye wasu sosai. Ma'aikatar shari'a ta danganta jinkirin fitar da su ga yawansu da kuma buƙatar kare sirrin wasu daga cikin waɗanda aka ci wa zarafi a baɗalar. Amurka ta kai wasu jerin hare-hare akan ƙungiyar IS a cikin Siriya a matsayin martanin kisan sojojinta biyu. Rundunar sojin Amurka ta ce an kai harin kan wurare sama da 70 da jiragen sama na yaƙi marasa matuƙa da masu saukar ungulu da kuma makaman atilare. Muaz Mustapha, babban daraktan wata ƙungiyar kamun kafa ta Siriya da ke Amurka, ya ce da alamu wasu hare-haren za su biyo baya.
We will definitely continue to see continued U.S. action and Syrian government.
Ya ce lalle za mu ci gaba da ganin ci gaban matakin na Amurka da ma gwamnatin Siriya, musamman ma a yankin Badiya. Shugaba Trump ya ce kamar yadda ya alkawari, Amurka na mayar da martani mai tsanani, kuma gwamnatin Siriya ta Ahmad al-Shara na bayar da cikakken goyon baya. Kotun kolin Brazil ta baiwa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro dama ta ɗan lokaci ya bar kurkuku a Brasilia domin ya je a duba lafiyarsa. Ana sa ran yi wa Mr. Bolsonaro tiyata, amma kuma ba a sanya ranar da za a yi masa aikin ba. Kotun ta zartar da hakan ne dai bayan da 'yan sanda suka tabbatar da cewa lalle ilalla tsohon shugaban yana buƙatar a duba lafiyarsa ba da wani jinkiri ba. Bolsonaro dai na zaman gidan yari ne na shekara 27 bayan kotu ta same shi da laifin shirya juyin mulki lokacin da ya faɗi zaɓen shugaban ƙasar Brazil din a 2022. Majalisun dokokin ƙasar biyu, ta dattawa da ta wakilai, sun amince da zabtare masa yawan shekarun hukuncin, amma sai shugaban ƙasar na yanzu, Luiz Inacio Lula da Silva, wanda abokin